Shekara ta 2022 ya kama, ƙasar Najeriya na fafutukar tsaida ɗan takarar shugaban ƙasa wanda za a yi a shekara ta 2023. Masu kallon mu, shi yasa na kawo muku 'yan takarar shugaban ƙasa guda 10 da kuma muƙaman da suka riƙe a ƙasa. Kafin mu je cikin shirin namu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sunana Faiza A. Gabdo.
Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a Yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma, daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baƙi a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a Yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Zauren Matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Kiwon Lafiyan 'Ya Mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Fitattu Goma shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin Rayuwar Mu a Yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a.
A kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ke kawo masu kallon mu abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi-ɗumin su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango, za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na Mushakata, inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A yadda a baya na gaya muku, cikin shirin namu za mu kawo muku fitattun 'yan takarar shugaban ƙasa guda 10 da kuma muƙaman da suka riƙe. Za mu fara daga na 10 har zuwa na 1. Za mu je ga na 10. Na goman namu ba kowa ba ne illa Kingsley Moghalu, wato ɗan takarar shugaban ƙasa ne a jam'iyyar YPP. Masu kallon mu, ai sauraro lafiya. Kingsley Moghalu sanannen ma'aikacin banki ne wanda ya taɓa tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2019 a shekara ta 1963, kuma ya girma ne a ƙasashen Switzerland da Amurka, inda mahaifinsa ya yi aiki. Ya taɓa riƙe muƙamin mataimakin gwamnan Babban Bankin Najeriya a ƙarƙashin gwamnatin Umaru Musa 'Yar'aduwa daga 2009 zuwa 2014. Ya tsaya takarar muƙamin shugaban ƙasa a jam'iyyar Young Progressive Party (YPP), takarar da ya daɗe yana yi tun zaɓen 2019. Yana cikin waɗanda suka ayyana ƙudurinsu na tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar tasu. Za mu je ga na tara. Na taran namu ba kowa ba ne illa Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP. Masu kallon mu, ai sauraro lafiya. Rabiu Musa Kwankwaso. An haifi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a shekara ta 1956 a ƙauyen Kwankwaso da ke ƙaramar hukumar Madobi ta jihar Kano. Fitaccen ɗan siyasa ne, inda ya riƙe matsayin gwamna a jihar Kano har sau biyu a shekara ta 1999 zuwa 2003 da kuma shekara ta 2011 zuwa 2015. Shi ne gwamnan farko na jihar Kano a jamhuriya ta huɗu, kuma ya ci zaɓe ne duk a ƙarƙashin jam'iyyar PDP kafin daga bisani ya sauya sheƙa. Yana cikin waɗanda suka ayyana ƙudurinsu na takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP. Na takwas namu ba kowa ba ne illa Nyesom Wike, wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. Masu kallon mu, ai sauraro lafiya. Nyesom Wike an haife shi ne a shekara ta 1963 a garin Rumupirikom da ke ƙaramar hukumar Obio-Akpor ta jihar Rivers. Shi ne gwamnan jihar Rivers na shida cikin jerin gwamnonin jihar da aka yi kawo yanzu. Ya riƙe muƙamin gwamnan Rivers sau biyu a shekara ta 2015 da kuma 2019. Yanzu yana cikin waɗanda suka ayyana ƙudurinsu na takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. Na bakwai ɗinmu ba kowa ba ne illa Rochas Okorocha, wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. Masu kallon mu, ai sauraro lafiya. Rochas Okorocha an haife shi ne shekara ta 1962, ya riƙe muƙamin gwamnan jihar Imo sau biyu a jam'iyyar APGA, All Progressives Grand Alliance, a shekara ta 2011, kuma ya koma jam'iyyar APC. Ya lashe zaɓen a shekara ta 2015. Sanato ne mai wakiltar jihar Imo West District. Yana cikin waɗanda suka ayyana ƙudurinsu na tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. Za mu je ga na shida. Na shidan namu ba kowa ba ne illa Yahaya Bello, wanda ya tsaya shi ma takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. Masu kallon mu, ai sauraro lafiya. Yahaya Bello an haife shi ne a shekara ta 1975, gwamna ne mai ci a jihar Kogi. Ya zama gwamnan jihar Kogi bayan wata taƙaddama da ta faru yayin da tsohon zaɓaɓɓen gwamnan jihar, wato Abubakar Audu, ya rasu jim kaɗan bayan samun nasararsa. Ɗan jam'iyyar APC ne. Yana cikin waɗanda suka fito da ƙudurinsu na tsayawa takarar shugaban ƙasa. Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke kallon akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon shirin nan namu na fitattu 10, inda muka kawo muku 'yan takarar shugaban ƙasa guda 10 da kuma muƙamansu da suka riƙe. Za mu je ga fitaccen namu na biyar. Na biyar ɗinmu ba kowa ba ne illa Rotimi Amaechi, wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. Masu kallon mu, ai sauraro lafiya. Rotimi Amaechi an haife shi ne a shekara ta 1965 a ƙaramar hukumar Ubima Ikwerre da ke jihar Rivers. Ya riƙe muƙamin gwamnan jihar Rivers a shekara ta 2007 zuwa 2015. Ya riƙe kakakin majalisar jihar Rivers daga shekara ta 1999 zuwa 2007. Shi ne ministan sufuri na Najeriya, ɗan jam'iyyar APC ne, shi ma yana cikin waɗanda suka fito da ƙudurin tsayawa takarar shugaban ƙasa. Za mu je ga na huɗu. Na huɗunmu ba kowa ba ne illa Bukola Saraki, wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. Masu kallon mu, ai sauraro lafiya. Bukola Saraki an haife shi ne a shekara ta 1962 a garin Ilorin na jihar Kwara. Ya riƙe gwamnan Kwara sau biyu a shekara ta 2003 da kuma 2007. Ya zama ɗan majalisar dattawan Najeriya a shekara ta 2011, kuma an sake zaɓensa a shekara ta 2015. Yana cikin waɗanda suka ayyana ƙudurinsu na takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. Za mu je ga na uku. Na Na ukun namu ba kowa ba ne illa Bola Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa ne a jam'iyyar APC. Masu kallon mu, ai sauraro lafiya. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu an haife shi ne a shekara ta 1952 a cikin garin Legas da ke cikin kudancin Najeriya. Ya taɓa zama sanatan Legas ta Yamma kafin Janar Sani Abacha ya karɓi mulkin ƙasar. Ya riƙe gwamnan jihar Legas. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan siyasa da suke da faɗa a ji a ƙungiyar APC. Shi ma yana cikin waɗanda suka ayyana ƙudurinsu ta tsayawa takarar shugaban ƙasa. Za mu je ga na biyu. Na biyun namu ba kowa ba ne illa Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa ne a jam'iyyar PDP, wanda a yanzu shi ne wanda jam'iyyar PDP ta tsaida takarar shugaban ƙasarsu. Masu kallon mu, ai sauraro lafiya. Atiku Abubakar an haife shi ne a shekara ta 1946 a garin Jada a jihar Adamawa. Tun bayan da Najeriya ta dawo mulkin demokuraɗiyya a 1999, Atiku ya kasance mataimakin shugaban ƙasar na biyu a mulkin Shugaba Olusegun Obasanjo a tsakanin 1999 zuwa 2007. Ya yi gwamnan Adamawa a shekara ta 1998. Yana cikin waɗanda suka tsaya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP. Shi ne wanda aka tsaida takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar tasu ta PDP a yanzu. Za mu je ga na ɗaya kuma na ƙarshenmu. Na ɗayan namu ba kowa ba ne illa mataimakin shugaban ƙasa, wato Professor Yemi Osinbajo, wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. Masu kallon mu, ai sauraro lafiya. Farfesa Yemi Osinbajo an haife shi ne a shekara ta 1957 a Lagos, kudancin Najeriya. A cikin jihar Lagos ya riƙe shugaban hukumar shari'a ta jihar Lagos, mataimakin shugaban ƙasa mai ci a yanzu na Shugaba Muhammadu Buhari daga shekara ta 2015 zuwa yanzu. Shi ma ya bayyana ƙudurinsa na tsayawa takarar shugaban ƙasa da 2023. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen shirin namu na fitattu 10 na wannan mako. Ni Fa'iza A. Gabdo nake cewa huta lafiya.
Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baki a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma.
Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a Yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Zauren Matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Kiwon Lafiyan 'Ya Mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Fitattu Goma shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin Rayuwar Mu a Yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi-ɗumin su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango, za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na Mushakata inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idan ku a ko'ina.